Kuma shehu, ko in ce shehananmu, kuna kallo, alhamdulillahi, irin shukar da kuke yi kullum kuke ta fama Allah ya kafa ta, Allah ya kafa ta, da shanku da shukar ku. Alhamdulillah, kun zo nan ɗaya daga cikin zawoyin garin Funtuwa, zawayar Sheikh Abubakar Alti, idan ku ya gane maku, kun kalle ko kun ga wanda muka zauna tare da su. Alhamdulillah, kusan in ci rabi sun tafi lokacin da aka bayan gama sallar magariba. To amma da ala kulli halin da aka maka Allah, kun ga dai shekarun ga sunan naku da kaɗan suka tsere masu. Kaga akwai abin da za ku ƙara farin ciki a kai, ku ƙara murna a kai cewa alhamdulillahi da shan da kuke yi, aikin da kuke yi, alhamdulillahi labari yana kaiwa ko ina. To alhamdulillahi, yanzu zan miƙa abin magana zuwa ga shehi kuma mu saurari abin da za mu ƙara ƙaruwa. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya saka masu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, masu girma jagororinmu, iyaye, malamai, shekunnai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda ƙarancin lokaci nan ba wurin da za a tsawaita magana ba ne, saboda ba inda za a yi maganan ba ne da yawa, saboda wasu dalilai, kuma ga hali na tafiya. Amma kamar yadda aka sani, sun fara yau gaba ne waɗannan baƙin da kuka gani domin taron da ake da shirin yi gobe, wanda Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari insha Allah zai bayyana a garin Funtuwa. Yanzu haka suna Zaria insha Allah. Sannan a sanarwa an ce akwai Sharif Dr. Idris. To cikin ikon Allah kuma ya taho shi da yake yiwuwar Abuja da wuri ba, sai dole ya tsaya Kaduna saboda yamma ta yi. Sai ce to tunda dai haka ne su Sheikh Munir Adam Koza wanda ba ɓoye ba ne, su siyo gaba tunda daman su sun riga suna Zaria, da Saidi Huzaifi da kamar yadda ake gani daga nan haguna, sannan kuma da Sheikh Ahmad Al-Amsal, da yawa mutane ba san shi ba, wanda su ma suna cikin mutane wanda ba zai yiwu in tsaya ina faɗin irin gudunmawar da suke ba wannan addinin ba. Hidima ce wadda ba a nan ba har a waje ana kan yin ta. To alhamdulillah. To a taƙaice dai wannan shine dan gabatarwa bakin fuskokin da aka gani. Kuma wannan na san ba shi ba ne zuwa na farko wannan zawiya mai girma, zawiyar Maulana Sheikh Abubakar Alti, kamar yadda kowa ya sani. Za mu gabatar da abin magana domin mu samu dan abin da aka to da shi na tsaraba ga yan uwa ga baki ɗaya. So sai di akram.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shugabanni masu girma na wannan zawiya mai albarka, zawiyar maulanmu Sheikh Alti Funtuwa, Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya ƙara musu kusanci, Allah ya ba mu albarkansu. Ba lokaci da za a yi ta kama sunaye, amma duka sunan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine sunan da kowa ya fi so, kuma shine sunan kowa a cikinmu, da waɗanda muka zo tare da su a wannan zawiya wanda Allah ya albarkace mu da haɗa numfashi da ‘yan uwa a wannan yammaci mai albarka.
Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda Maulana Barista ya faɗa cewa ba lokaci, kuma muna tare da babban malami Sheikh Ahmad Al-Amsal, wanda zan so shi ma ya zama shi ne ma zai gabatar mana da abin da ya kamata mu ji. Alhamdulillahi, muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala wanda zaɓin shi tsantsar zaɓi ya sa muka samu kanmu a nan. Allah ya zaɓe mu, ya sanya mu al'ummar manzan Allah, kuma al'ummar manzan Allah ma waɗanda da masoyanmu da wasunsu sun shaida mu ne na Annabi Muhammad. Shi yasa duk abin da ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a jayayya da mu, sai a bar mana. In kaga duk ana ta rigima da mu a cikin wasu abubuwa, abin bai shafi manzan Allah bane. Amma da ya shafi manzan Allah, zaka ga an bar mana. Ina yawan buga misali, ko bako ya zo garin nan ya ce da Allah ni bako ne ina neman masauki, amma ni sharifi ne jikan Annabi, za a ce tafi zawiya, wato tafi wajen yan uwanka kenan. To duk abin da zaka ji ana faɗa cewa yan ɗari ya gama sallah ba ya fita, amma batijjani sai ƙara lankwashe kafa yana ya Ubangiji har yanzu dai gana wanda muke da kai bata ishe ni ba, sai zauna sai ya ƙara yin wasu ibadu. In an yi la'asar haka zuciyar shi koyaushe tana rataye da masallaci. Batijjani original. In har ka ga saɓanin haka, to wannan ba Tijjaniya ba ce, Tijjaniya ce. Mutum bai yi lazumi ba, bai yi wazifa ba, baya zuwa zikirin juma'a, to in an ce ina yan Tijjaniya, da Allah ya yi shiru, ya bari waɗanda suka yi wannan su zo su ce ga mu. Amma ba laifi idan ya ce ni masoyin ɗan Tijjaniya ne. Saboda ashe har abada muna cikin alkhairi matuƙar muna riƙe da wannan ahadin na Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Ashe har gobe kuma idan ka kalla ina ne ake karatun Alƙur'ani, zawuyoyinmu ne. Ina ne ake karatun ilimi, zawuyoyinmu ne. Har yanzu da ake wannan lissafin, sai dai kila a gwada wa zawuyoyinmu kila yawan qualification, wane yana da kwali kaza, amma da za a aje kwalin a gefe sai a ce to mu ba kwalin muke buƙata ba, karatun muke buƙata, bismillah zuwa gwada. Zaka gane zawiyan nan da ake kallon kamar baya take ba baya take ba. To alhamdulillah muna cikin alkhairi, amma yanayin zamanin da muke ciki shi ma ya kamata mu kalli ina muke da wasu 'yan abubuwan da za mu ƙara motsawa mu ci gaba. Ina yawan faɗa mana cewa harkokin duniyar nan da ake kallo, to akwai buƙatar mu kutsa kai, in ba haka ba mu ja baki mu shiru. Me nake nufi mu ja baki mu shiru? Misali an ce za a zo harkokin siyasa ne, harkokin menene, mu yan Tijjani mu ba ma siyasa, sai mu koma gefe. To wannan yana nufin idan ɗan siyasa ya zo shi kuma bai taimake mu ba, kar mu yi magana, ai ba mu taimake shi ba. Saboda irin waɗannan abubuwan a duniyance su ne abubuwan da in ka ji ana ta cancan, ana ta tattaunawa cewa yan wani, ba sai na faɗi suna ba, yan wani ɓangare sun shiga gabanmu, za ka auna sun shiga gabanmu a duniya ne. Amma a suluki, a addini, a san manzon Allah, a neman ilimi, har yanzu nan muna nan a inda ya kamata a ce an same mu. Saboda haka mu ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala, muna tunawa kanmu ni'imomin da Allah ya mana kuma ya dawwamar mana har yanzu. Har yanzu almajiran Shehu radiyallahu anhu su ne dai waɗannan mutanen. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala. A irin wannan mazaunin ya ishe mu dai a ce mazaunin wazifa kamar haka, mazaunin zikirin juma'a kamar haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana musamman Allah ya halicci mala'iku, musamman da ya halicce su ce ku aikin ku ku tafi ku nemi irin wannan da'irorin. Inna lillahi mala'ikatan sayyahin yaltamisuna majalisar zikir, majalisar zikir. Duk duniya idan har wazifa da zikirin juma'a ba su zama majalisar zikir ba, to ya kamata ka ce ba majalisar zikir a duniya. Manzala ce akwai wannan mala'ikun, aikin su kenan. Duk wanda ya fara cin karo da wannan majalisi na zikiri, abinda zai fara kira wa kira ƴan uwan shi, iza wajadu nadau halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum. Duk mala'ikun nan su zo su zagaye mu, muna da irin wazifa da zikirin juma'a, su ce wa Allah ga bayinka mun samu ya Ubangiji wanda ka aiko mu nema. Allah tabaraka wa ta'ala ya tambaye su tare da ya fi su sani, kun same su? Eh, me kuka same su suna yi? Abinda ka aika mu nema su da yi shine zikiri.
To ko kun fahimci suna da wata 'yar buƙata wuri na? Sai ce ya Ubangiji, eh, mun fahimci kaman suna da buƙatar aljanna, saboda ai sun ji da aka gama yanzu nan Maulana da ya gama ya karanta mana Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. Sai suka gaya wa Allah mun ji muqaddamin da ya gama yana ce Allahumma inna nas'aluka aljannata, suna cewa amin. Dan haka mun gane suna son aljanna. Akwai wani abu da suke tsoro? Ce eh, mun ji suna wani uzu bika minan nari wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amalin. Da haka yana faɗa suna cewa amin, ashe suna neman tsarin Allah daga wuta. Allah ya tambaye su sun taba ganin aljanna? Ba su taba gani ba. Sun taba ganin wuta? Ba su taba gani ba. Ya zaton ku da sun taba gani? Shi ai da sun fi haka dagewa. Ma'anan shi da sun fi haka dagewa, mu ji da kyau, da ba wanda zai yarda a buɗe da'irar wazifa a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba tare da shi ba. To a nan ma ya kamata mu tuna wa junanmu, in kana so ka gane gwargwadon sakacinmu, ka zo lokacin da ake jauharar ƙarshe, bayan an kammala an shafa, ka ga duka mutum nawa ne za su shafa. Duk wanda bai shafa ba, ma'anan shi ba da shi aka fara wazifar ba. Muna dan makara, wani ya samu wani istighfari ya kubce masa, salatan wani salatul fatih ya kubce masa, wani ma sai a jauharan kusan ƙarshe ƙarshe ya zo. Dukkan su suna kan alkhairi, dukkan su abin da ake samu sun samu, amma su ne waɗanda mala'ikun da suke ishara ai da sun san abin da ke cikin da'irar nan da sai sun fi haka dagewa, ba za su yadda abu da da'irar wazifa babu su ba. To ya zatanka wanda ya makara ma ana ce da ya san abin da ke nan da bai makara ba, balle wanda ya fashi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa mala'iku, ku shaida abin da ni dai na gafarta musu, abin da suke nema ɗin nan na ba su, abin da suke neman tsari ɗin nan na tsare musu. Mahallin shahid, mala'ika wani zai fito ce ya Ubangiji, a cikinsu akwai wane da wane, su ba 'yan da'iran wazifa ba ne ko zikirin juma'a, wata buƙata ta kawo su daban. Sai Allah ya ce wa mala'ikun nan har wannan wanda ba zikirin ya zo ba, tun da dai ya zo kusa da su, shi ma na haɗa shi. Domin mutane ne, ka kalli tarkibin, hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, ma'ana hum qaumun, su wasu nau'in mutane ne an nakara su saboda girmamawa, tunkiru ta'zimin. La yashqa jalisuhum, wanda ya zo inda suke ma ya zauna, bai yi abin da suka yi ba, ya zo kawai ya zauna, la yashqa, ba zai taɓe ba abadan. Kamar an tambayi Allah dan me, sai ce bihim, saboda albarkarsu a wurin Allah. To ashe mu ne waɗanda har yanzu ɗin nan da ake magana wanda ya raɓe mu ma bai yi ɗariƙan ba. Shine abin da kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake faɗa cikin zamanonin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa, cewa duk mutumin da ko da ba ɗan ɗariƙa ba ne amma yana son ‘yan ɗariƙa baya musu inkari, to shi ma yana da wasu zamanoni daga sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. To kaga inda hadisin yake nuna mana hum qaumun la yashqa jalisuhum bihim, saboda albarkacin su ne ba zai taɓe ba. Mu ne mutanen da Allah Tabaraka wa ta'ala ce al'ummar manzon Allah tana da aminci guda biyu. Aminci na farko rayuwar Annabi Muhammadu. Aminci na biyu samuwar ire-iren mu 'yan Tijjaniya, ko in ce 'yan ɗariƙun sufa in general. Domin wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Aikin kenan laila nahara. Muna ta istighfari, muna salatin manzan Allah, muna la ilaha illallah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce in dai aban ƙasa akwai sauran masu istighfari, to Allah ba zai yi wa wannan al'ummar azaba ba. Yau ashe idan muka ce ɗan abin da ake gani na aminci a cikin al'umma da ɗan abin da ake gani na albarkan nan ta Ubangiji da ni'imomin shi da suke ta jerantuwa gare mu, wallahi ta dalilin mu ne. Saboda mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda na faɗa ba zan tsawaita ba, kawai dai za mu tuna wa junanmu irin ni'imomin da Allah ya mana, mu ƙara godewa. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Abin da yake tafe da mu kamar yadda aka sanar a muhadara ko in ce babban taro gobe na haɗuwar al'ummar musulmi, wanda wannan haɗuwa mun dai ga abin da ya faru a cikin ɗan satuttukan nan, mun kuma ji abin da muka ji. To amma dai walillahi alhamdu, wallahu min wara'il qasdi. Duk abin da ka nufa, ina yawan faɗin cewa ba zai yiwu ba kai kai niyyar abu, wani ya koma gefe ya maka wata niyya daban, sai Allah ya ajjata ka niyyar ya ɗauta wancan da ya maka a gefe ya hukunta ka da ita. Ka zo za ka yi sallah azhar, ka yi niyyar za ka yi sallah azhar, sai wani ya koma gefe ce ƙarya ne la'asar ce, shikenan sai a rubuta maka niyyar la'asar.
Saboda haka abin da kai niyya, wanda bai gane ba, dole ya tambaya me kake nufi. Manufa imma a cikin taron nan da wannan yunkurin da ake yi, dukanmu mun san lokacin da aka ɗauka wasu sun mayar da wa'azin neman kuɗinsu, neman ɗaukakansu shine su kafe shi hannun su zage su. Yana mana ciwo. Da mun san yadda za mu yi su daina, da mun yi. Amma idan aka ce su zo su daina aƙidar nan da take zagin waɗannan bayan Allah, ba abin da za su bari ba ne. Domin ka diba ka ga tun farkon motsin yunƙurin, wala musha Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, ba abin da ba su yi ba. An yi wa'azi, an yi wa'azi, an yi wa'azi, liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, amma da yawa har yanzu aƙidar nan ba a daina ba. Ƙarshe sai gashi dukkanmu mun san lokutan da aka riƙa haɗa Maulana Musha Dahiru Bauchi da mai wancan ƙungiyar da wasu malamai, a ce a zo da Allah a tattauna a fahimci juna, an yi ko ba a yi ba. Maulana Musha Dahiru Bauchi ya riƙa jagoranta wannan, an yi a wurare daban-daban. Zaka riƙa kana shan ji a bakin shi. Saboda haka ashe yunƙurin nan na a haɗu, aƙalla kowane mutum, wai shin akwai wani addini da wuridin addinin shine zagi? Babu. Da a ce za a zagi wani a samu lada, da gunki ne. Haka ne? Da za a zagi wani a samu lada, to gunki za a zaga a samu lada. Amma Allah ya ce kar a zage shi. Wala tasubbu alladhina da'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. To shi duk lalacewar gunkin nan Allah ya ce kar a zage shi. To ashe ana so a gaya ma duk addinin da ka ji zagi a cikin shi ba addini ba ne. Wani abu ne kawai na mai addinin da ya fahimci wani abu a cikin, amma dai ya tabbata ba addini yake a wurin Allah ba. To yanayi yau sai aka zo aka ce ana so al'umma su haɗu, kai mai aƙida kai aƙidan ka, amma ka san a addini da in yana da alaƙa da Annabi Muhammadu ko ta nesa ko ta kusa, babu zagi a cikin wannan addinin. Yau na faɗa a wata muhadara cewa mun yi zato za a iya samun damuwoyi ƙwarai, amma wallahi ba mu yi zaton inda aka samu damuwar nan za a samu ba. To amma ala ayi hal, abinda muke yawan kira shine duk wanda ya taso ya ce bai gane ba, to muna bi a hankali mai masa bayani ya gane, ko a gida ko a waje. Ba wani dalili da za mu ce muna so mu haɗu da dukkan musulmi ko ɗan wace ƙungiya, amma kuma a daidai wannan gabar wani daga cikin gida ya ce bai fahimce mu ba, sai mu yi faɗa da shi. Mu ba ma faɗa da kowa. Wanda bai gane ba ya fahimci cewa babban gurin da ake so a isa da shi zuwa nan shine al'ummar musulmi su haɗu, kowa ya yi fahimtar shi, amma da Allah ba su ya zagi kowa ba. So dan Allah yau in aka ce an hana wa'azin zagi, wani mai wa'azi ya rasa sana'a? Malaman Tijjaniya ne suka rasa sana'a? Sai dai na wasu wurin. So da su ne jarin su su zagi wasu. Allah ya tabbatar mana da wannan yunkurin. Ni abinda nake so duk batijjani ya ji a ran shi cewa wai wannan yunkurin ranar da aka kai ga nasara fa shine ma'anar shi za a daina zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, za a daina zagin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, za a daina zagin sufaye magabata da na yanzu, na da da na yanzu nan da ake zaga, za a daina. Dan Allah dan Annabi mushri ba. To akalla sai ka ce wannan yunkurin Allah sa a dace, ko baka bada gudunmuwa ba, saboda idan an dace kai ma ka daina jin wa'azin da zai tayar maka da hankali. Mu kuma daman aikin mu mai goron fara ya faɗa, aikin su sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyi da daha da yaban nabiyi da shehi, ba su ko gajiya, sai su bar mu mu ta yi. Amma yau an zo ana wannan, gobe ana karewa, wani ya ce kaza, ai an yi kafirci a kaza, ai shehu wani kaza, ana ta ƙoƙarin karewa. Sun wato mutane ne kashi biyu, wani ba shi da aiki, wani yana da aiki. Shi mara aikin sai ka tafi gona wurin aikin ka kawai sai zo ta dama kura. Aƙalla wai ka tsaya ku gama can baki da shi kafin ku ƙare rana ta yi ba zuwa gona. To in ka ce za ka ci gaba da biya shi, kai ka rasa aiki, dama shi ba da shi. Mu muna da abin da muke yi, wasu ba su da abin da suke yi. Saboda haka za mu biya waɗanda ba abin da suke yi don mu ɓata lokacin mu cikin abin da mu muke yi. Sannan wannan yunkurin Shehul Islam radiyallahu anhu a ƙasar Senegal, an kai lokacin da mun san Senegal ba wata ƙungiya mai faɗa da sufanci a zamanin Shehu. Dan ana cewa 99% ko wani abu kusa da haka na mazaunan Senegal musulmi ne. Musulmin Senegal kuma 90 wajen 7% ko wani nisba kusa da haka sufaye ne.
Sai dai waɗansunsu suna bin ɗariƙar Shehu Tijjani, waɗansunsu suna bin ɗariƙar Sidi Abdulkadir Jilani, waɗansunsu suna bin ɗariƙar Muridiyya, su ne ‘'yan tuba da ake faɗa, da dai ɗariƙu daban-daban. Ɗabi'ar rayuwa akwai wanda da kun saɓa sai an jawo wata rigima. Ba kowa da kowa bane, amma akwai waɗanda su ba su fahimci bambancin ra'ayi ba sai faɗa kawai. Da mun saba da kai sai rigima kawai. Saboda haka an riƙa samun wannan tsakanin can gidan da can gidan. To a wannan lokacin a Senegal an zauna an shirya wata lajina ta malamai, ko da yake a ƙarƙashin wannan ɗin ba wai magana haɗin kai kawai ba, kuma za mu iya kiran shi haɗin kai, domin farkon zuwan turawan mulkin mallaka, mutanen France da suka zo Senegal, sun zo da abubuwan da al'ummar musulmin Senegal ba su yarda da wannan abun ba. Yau sai aka ce duka bambancin gidajen shehunnai na ɗariƙu daban-daban, a aje wannan bambancin, a zo a haɗu a yi magana da murya ɗaya, inda ake ɗan saɓani na cikin gida a gyara wannan saɓanin don a tari wannan babban tayyar ɗin na istimar na France, wanda a cikin shi missionaries ne. An haɗu malamai daban-daban, shehannai mutum 9. Shehu Ibrahim a lokacin da aka yi wannan haɗakar shi ne mafi ƙarancin shekaru a cikinsa, amma shi suka ba sakataren majalisar. Shi ya jagoranci duk abin da ake jagoranta a sakatare a wannan, ya haɗu da mabambantan ɗariƙu, an yi aiki tare. A Rabiqatu Alamil Islami, na faɗi wannan magana wani lokaci, nake cewa na ji cewa farkon tunanin kafa Rabida tunanin Shehu Ibrahim ne, domin da idan an yi aikin haji an ƙare, Sarki Malik na Saudiya a lokacin kawai sai dai tattara malamai ya ce to a zo a yi liyafa a godewa Allah an yi ibada an ƙare, malamai na ƙasa ƙasa. Sai Shehu radiyallahu anhu ce to me zai hana wannan haɗuwar a maida ta wata babbar majalisa ta al'ummar musulmi wadda za a riƙa tattauna ci gaban al'ummar musulmi a mustawal alam. Da na faɗi wannan maganan wani sai ya kirawo ni ya ce min wallahi aka kalla yadda ka faɗan nan kamar ka ji wani kaset na Shehu Ibrahim yana faɗa da muryar shi, ya ce shi ya ji kaset ɗin yana faɗi da muryar shi da Wolof. Sai ce abin da kawai zan ƙara ma a cikin abin da baka faɗa ba, ya ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ce lokacin da ya iktirahin a zo aka fara Rabida su 17 ne malamai daga mabambantan ƙasashen duniya a gaban sarki. A gaban malamai 17 ya ce min wannan shine abin da baka faɗa ba, ce na ji da kunne na a wani kaset na Shehu radiyallahu anhu. Ya ce a zo a kafa Rabida. Rabidan nan shugaban Rabidar Bin Baz ne, masoyin Shehu Tijjani ne, mataimakin shi Shehu Ibrahim. Haka suka riƙa zama in an zo menene damuwar al'ummar musulmi, kowannen mu ya koma Sa'adatul Anam li aqwali Sheikh islam na Sheikh Tijani Sise, zai ga wasiƙar da Shehu radiyallahu anhu ya rubuta ya miƙa Marabitatu Alamil Islami akan cewa daga cikin abin da yake so ƙasashen Larabawa musulmi da suke da ƙarfi su dawo su shigo Afirka, su ga ya ake rayuwa a Afirka cikin talauci, sannan ya mamayar masu mulkin mallaka na ƙoƙarin kiristantar da al'ummar musulmi. Ya ce za ka ga yadda suke zuwa da dukiya da kuɗi a garin da ba kirista ko ɗaya, sai a zo a yi makaranta ta missionaries, sai a yi asibiti, sai a yi wani abu na tallafi, sai a riƙa kiran mutane zuwa nan da sunan za a ba su tallafi, ana sanya su makarantu ana kiristantar da su. Wannan yunkurin Shehu radiyallahu anhu ya fara kai rahoto Rabida, ya ce abin da yake so a zo a shigo Afirka a ga wanda za a yadda za a yi a yi takilin wannan ishu ɗin. Ƙasashen da suke da ƙarfi na musulmi su zo su ƙarfafi waɗannan ƙasashen na Afirka da dukiyar da za a ƙarfafi da'awa, da za a ƙarfafi addinin musulunci. Yau ina yawan faɗa, duk wata ƙungiya a Afirka da ta ƙetara ƙasar Larabawa ta samo tallafin da'awa na kuɗi, ko a gina masallaci, ko a gina markazi na makaranta, ko a gina asibiti, ko a ba du'at, ko a saya musu motoci da kayan aiki, Shehu ne ya roƙa musu. Lal asful shadid, ina yawan faɗa shi ma wannan, zaka iske manhajin da Shehu ya zana mana mun ɗauki wani yanki ɗaya ne mun bar sauran ga makiya. Ya kamata yau yadda Shehu ne ya je ya yi iktirahin wannan, a ce to 'yan ɗariƙa sun fi kowa amfana da wannan, amma ya kake gani an juyar da lamurra. Ko duk abin da ya kawo ƙaramin tunani irin namu, muna bayyaka nitsaq na tunaninmu.
Shehu radiyallahu anhu a rabita aka zo aka ce za a cire makamu Ibrahim daga inda yake yanzu saboda a wasu awa masu tsawafi, kowa ya san yadda ake samun zahama. Shehu radiyallahu anhu ya ce wa rabita shi bai yadda ba, ya kawo su bin Baz ɗin duk suka sallama, ya rubuta littafi Sabilu Salam fi Wiqa'il Maqam, yana nan cikin littafin Shehu radiyallahu anhu. Me hakan ke nufi? Ashe a haɗu da al'ummar musulmi a cikin matsala da ta shafi al'ummar musulmi a matan koyarwar Shehu ce radiyallahu anhu. Saboda haka muna roƙon al'ummar musulmi su fahimci kyakkyawar manufa da ke cikin wannan hadafin. Wallahi, wallahi, wallahi ba hadafi ko kasdi ko guda ɗaya ko kai ko rabi kai ko kusherin kushiri na cutar da Tijjaniya ko 'yan Tijjaniya ko na cutar da faizan Shehu ko 'yan faizan Shehu, babu wallahi. Allah yana shaida akan haka. Kuma al'ummar musulmi a kyakkyawan fata inda ake son zuwa idan aka je wallahi dukkan mu za mu yi riba, dukkan mu za mu ci alhamdulillah. To amma daman kuma gaskiya ne, dukkan lokacin da wani abu ya taso saɓanin wanda aka saba da shi sai an sha challenge. Amma fa dole mu haƙura da canje-canje. Wani lokaci yana daga damuwoyi, wannan kuma ba wai a da'irar ɗariƙa ba, al'ummar musulmi ma gaba ɗaya suna da irin wannan damuwoyin. Idan abu ya zo ba su fahimce shi ba, maimakon su bi a hankali su yi dirasa shi su gano ijabiyar da salbiyar da ke ciki, kawai sai a yi hujumi. Wannan har al'ummar musulmi yana barin mu a baya. Zan buga misali ɗaya ko biyu. Za ka ga misali lokutan da bankuna suka fito, malamai suka yi tafatawa cewa riba ne, al'ummar musulmi haramun ne su yi ta'amuli da banki. Shikenan musulmi suka ja baya, wanda ba musulmi ba suka zo suka dominating tattalin arziki. Sai daga baya aka ga labudda minhu, amma mun makara. To irin waɗannan abubuwan suna yawan faruwa a da'irar musulunci. Da haka dan Allah dan Annabi mu ɗan ƙara matsawa gaba, abin da ya zo ba mu fahimce shi ba to ba mu zara takobi mu yaƙe shi ba ne, mu bi a hankali, mu kalli gaba, mu kalli baya, mu ga menene natija. Idan ko da akwai wani ɗan darar da kake gani yanzu, sai ka ga amma da za a yi haƙuri a hau wannan darar ɗin, za a je zuwa ga wata manfa'a mai girma, to kana da ina da ƙa'idar irtikaba kafa darrai, wanda kila in ba a hau wannan darar ɗin yanzu ba, abin da ke gaban mu ya fi haka haɗari. To ka yi haƙuri. Wani mushaɗar rubuce yana yawan buga misali, ya ce mutum ne yana ɗaki a zaune, ɗakin yana da ƙofa biyu, yana kishin gida akan katifar shi, kawai sai ya ga maciji ya fito ta wannan ƙofar, yana ɗaga kai. Ka san me zai yi? Zai zabura ne ya nemi ɗaya ƙofar ko? Ya ce to yana zabura da ya nufi ɗaya ƙofar sai ga zaki. Sai ce to abin da zai yi a nan, zai ɗauko katifar ne sai jefa wannan macijin ya taka ya wuce. Ya ce wannan shine misali irtika ba kafa darrai. Ya yadda duk zai yi wannan ƙofar dai da wadda da ya ƙita, to yanzu ya gane tafi sauƙi dan waccan ɗin no way out. To haka ake yi, sai ka yi haƙuri ka kalli abubuwan ka ga wace manfa'a ake so a isa zuwa gare ta. Saboda haka irin wannan abubuwan dole ne sai mutanenmu sun ɗan ƙara wasu a da'iran tunaninsu, a rage yawan jayayya, amma dai mu bi a hankali, mu magana mai laushi, mu isar da saƙo cikin hikima. Kowa da kowa muna nufin alkhairi tare da shi. Ba wata gaba da za mu zo mu ce za mu yi faɗa da kowa. Wanda bai fahimce mu ba Allah ya sa ya fahimce mu, wanda ya fahimta Allah ya bashi ikon yayi musharaka cikin wannan alkhairin da ake nufi. Idan Allah ya haƙƙaƙa wannan alkhairin an yi nasara. Ba fata ake ba, in ma bai yuyu ba to an dai yanke hanzari ga Allah Tabaraka wa ta'ala, an yi abin da za a iya. Kuma haɗuwar al'ummar musulmi abin murna ne, abin farin ciki ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana haka, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da na faɗa ba zan tsawaita ba, zan mika abin magana ga Malam Husaini ko Sheikh Maulana Sheikh Ahmad Al-Amsal, akramukumullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الإنسان الكامل سيدنا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، الخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Manya-manyan jagorori a cikin ɗariƙan Maulana Abul Abbas Ahmad Tijani, a cikin faidan Maulana Abu Ishaq Sheikh Ibrahim Niyas, na wannan zawiya mai albarka, zawiya ta Sheikh Abubakar Alti Funtuwa, da duk waɗanda suka halarta, wanda kamar yadda shehi ya faɗa lokaci ba zai ba da dama ambaci kowa da sunansa ba. Ina gaishe ku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, aiki fa ya zo. Ta Hausawa suna cewa wai ba a gama ba kuma garma ta kare. Da haka ko iya haka abubuwan da Sheikh Munir Adam ya faɗa aka taƙaita, to kusan babu wani abu da ba su faɗa ba. Dama maganansu alhamdulillah jami'a ce. Suna da wata karama daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda ma'aiki ke cewa utitu jawami alkalim. Da cikin wannan jawami alkalim din Allah ya zuba baiwansa akan Sheikh Munir, wanda da addani da alqasi da almuhibbu wal mubghid duka shahidu lahu bizalik. Kowa ya yadda, ba iya mujarradin hikima ba, a'a, ita kanta abar da hikiman take ɗaukowa shine tsantsan gaskiya da tsagwaron ilimi. Wannan wani abu ne wanda Allah ya musu baiwa wanda ba zai ɓuya ba. Jawabansu da suka yi a takaicen nan, idan aka ce kawai sharhinsu za a yi ko ta'alikat za a yi, to ana iya samar da littattafai masu yawa a kai, wanda sai abin da hali ya ba da. Ɗaya daga cikin jawabansu na farko shine kaman suna maka ta'arifin abin da ake ce al-islamu dinin wa daula, shine inda ya ɗauko dogon jawabi akan bayanin cewa ko da an ce an fi mu wani abu, mu 'yan ɗariƙa, to sai dai zama wani abu ne na duniya, amma ba abin da ya shafi lahira ba. Sannan shi kuma kanshi abin da ya shafi duniyan ya zo ya nuna mana sakacinmu ne, kuma ya kamata mu gyara. Domin malamai kamar yadda na faɗa sun ce al-islamu dinin wa daula, da addinin musulunci shine addinin kuma shine authority. Musulunci shine addini da shi ake bautawa Allah, kuma shi yake ruling ɗin duniya gabaki ɗaya. A cikin ruling ɗin duniyan da yake yi ne akwai shugabancin ƙasa, akwai gwamnoni, akwai waɗanda suke jagororin 'yan sanda, akwai sojoji, akwai komi da ake ganinsa a yanzu yana juya duniya. To a wancan bayan a haka aka wuto. Kuma a cikin wannan jagorancin waɗanda kake ji manya-manyan sahabbai suke aiki, kuma ana ba su abin da ake cewa salary a ɗiyat nasu, har kawo zuwa lokacin da aka yi ƙoƙari aka raba addinin musulunci da wannan daula ɗin. Ya zama musulunci shine addini, amma kuma daula wani abu ne can daban daga turawan yamma. To ashe jan hankalin da shehi yake mana a nan shine mu rage ƙauyanci da Allah, musamman mu 'yan ɗariƙa. Duk abin da kasancewa zai taimake ka a duniyarka na neman abinci ko na aiki ko na riƙe muƙamai ko na karatu na boko wanda zai jaye ka zuwa samun wani babban mukami wanda nan gaba za mu yi alfahari da kasantuwanku a cikin gwamnati, to lalle wannan abu ne muhimmi. Wallahi mun tattauna wata rana da jagoranmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari Sa'id. Ya faɗa mana wata magana mai bin tsoro, wanda magana ce da ya kamata a ce duk ɗan ɗariƙa hankalinsu ya koma gurin. Shine gurin nan da aka je, wannan maganan da nake hikayanta magana ce wadda alal aƙalli ta kai shekara 5 da yinta da ni da Maulana, tun kafin wannan hatsaniyan ya motsa. Shehu yake cewa mu 'yan ɗariƙa muna da aiki a gabanmu, kuma sai mun tsaya, sai mun jajirce, sai mun yi da gaske. Ya ce Abujan nan da muke gani, idan aka kasa
100, to 95 ɗinsa waɗanda muke kallo ne a matsayin kishiyoyinmu, abokan faɗanmu, abokan karanmu, waɗanda ba mu yadda mu haɗa kai da su ba, su ne 95. Mu kuma ɗin mu ne 5. A 5 ɗin namu kuma biyu ne suke da ƙarfin kuɗi madiyat irin na waɗancan. Su kuma sauran ukun in ne ba a lamarin kiyama ba to gusa'un ne ka gusa isail. Ya ƙara da cewa in ba mu tashi ba, wannan fa mu ne aljilil jadid yake faɗa mana, ya kamata mu tsaya tsayin daka mu muwajahar abin da ke gabanmu. Idan ba mu tashi ba to ƙarfinmu ya kusa, sai dai idan za a ce ku yi layi a ƙirga ku. Amma duk abin da ake ce masa ƙarfi, kamar kuna fahimta, a da a baya fa yawa ne ƙarfi. Shi yasa ga gaji sai da yawa manzo Allah yana cewa tanaka huta nasabi, saboda a wannan lokacin ko yaƙi za a je, yaƙi ne na makami, yaƙi ne na takobi, takobi ne, mashi ne za a yi amfani da shi, garkuwa ne da kwalkwali da silke, su ne a wannan lokacin. Da haka yawan ku zai iya taimakon ku. Ga su iza ajabatkum kasabatukum, muna tattauna da shehi a hanya. A lokacin yawa na da matuƙar tasiri, amma ku kalle yadda abin cikin gajeren lokaci ya canza ya juya. Yau ba wannan magana ake yi ba. Dan ka ije takobi a gidanka ma ko ka ije mashi sai dai a yi maka dariya. Mun dai ga abin da ya faru tsakanin Iran da Isra'il. Mun ga irin makamai na tashin hankali, wicked weapon da suka dinga fito da su, wanda wannan shine ake ce ma ƙarfi. To haka ya kamata a yau mu fahimci cewa ba fa yawa ba ne. Mu rufe wannan shafin ƙauyancin, mu tashi mu nemo ma kanmu wasu qualities waɗanda su ne za su ƙarfafe mu zuwa abin da muke so mu cimma na nasarar yaɗa da'awar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam a dunkule a ƙarƙashin jagorancin ɗariƙan Tijjaniya Faida Ibrahimiyya. Da haka akwai wannan babban aikin a kanmu, kada mu saka ƙauyanci a ciki ko mu riƙa tunani. Ya kamata a ce yanzu da jima wannan duk inda muka samu wata ƙofa mai ɓullewa a gwamnatance, idan ka kai ka jawo ɗan uwanka. Ya kamata a ce a yanzu ɗin nan muna da wata irin tafiya wadda duk inda kaga akwai wata furja za ka gaggauta ɗan uwanka ka saka shi a gurin domin ya zamana cewa an ciccike duk wasu gaf waɗanda za su iya taimakon mu a nan gaba domin isar da manufarmu. Kada mu dinga alfahari da tsuran yawa, abubuwan na canzawa. Allah ƙara wa shehi yarda ya ja hankalinmu sosai akan mahimmancin majalisar zikir, wajen zikiri, wanda wajen zikirin nan sai dai ƙarin bayani kawai akai. Sanin mahimmancin sa ne yasa kuke zaune a gurin, sanin mahimmancin sa ne yasa ba ku rabu da wannan halkan ta zikiri ba. Akwai hadisi ana ce masa hadisi ala ukhbirukum anin nafari thalatha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune a cikin masallaci. A wasu ɓangarorin ma an ce zikiri ne ake yi. Mutum uku suka shigo, ɗaya ya zo sai ga kafa sai ya shiga cikin kafan ya zauna, ɗaya ya zo sai ya koma gefe ya zauna, ɗaya da ya shigo sai ya juya ya gaba abinsa. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, bana ba ku labarin jama'a uku ba? Ya ce na farkonsu, ammal awwal awa ilallahi fa awahu Allah, ya ɗaukansa gabaki ɗaya ya kai ma Allah, sai Allah ya rungume abin shi. Ɗaya kuma da ya zo fastaha ya fastaha Allahu minhu, sai ya ji kunya, shi yana ganin bai kamata ya kukkutsa ya samu guri ya zauna ba. To kunyan Allah ya ji, annabi ya ce shi ma Allah ya ji kunyan shi. Ɗaya kuma annabi ya ce to a'rada anillahi, ya juya ma Allah fuska, fa a'rada Allahu min, sai Allah juya masa.
Au kama ja'a fi ma'anar hadisi, Allah juya masa shi ma ba. Ashe wannan yana nuna maka a lokaci ɗaya darajan halkan zikiri da haɗarin juya ma halkan zikiri baya at the same time. To ashe ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya sanya mu a cikin wannan zirin. Kuma wani abu da ya burge ni, shehi yana cikin magana akan abubuwan da suka taso a daidai wannan lokacin na hargowa da twisting ɗin ma'ana da ake tafiya a kai na ganin haɗin kan al'umma, wanda a lokaci ɗaya fa abin da ake nuna wa mutane shine kamar wannan kiran haɗin kan da ake yi ba fahimtar Shehu Ibrahim ba ne, kamar wannan haɗin kan da ake kira ba fahimtar Shehu Tijjani ba ne, kai wannan kiran ma da ake yi ba fahimtar magabatanmu ba ne su Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, wanda kuma duka akai suke, wanda ana ishara da cewa bin wannan tafiyar ma kamar fita ne a cikin ɗariƙa. Kawai ina nazari sai na gama ganganin Shehu Ibrahim, ashe ya daɗe da warware wannan rigiman ma da muke tattauna a diwaninsa, yana ce fatika fatiku ma sabaniya giduha. Kuma ɗazu muna hanya muke hira da shehi a kai na fatik, gurin da ake cewa fatik. Shehu na ce fatika fatiku ma sabaniya giduha fa gurrul ma'ali akizatun, sai ce bi majma'i muwajahatul hadi wa shanni arijahu wa fahmin ladhi yuhi wa yulqi li masma'i kaza raf'u rayatil hanifati mu'linan bi ibtal ara kardana al mudayyi uzilu khilafan bayna qaumi Muhammadin fayarbadna at-tauhid fi kulli mahya'i aw riwaya ko li kulli mawdi'i aw wani riwaya. Me shehu yake cewa ana a dunkule sharhi ta halili shine shehi na magana akan wasu kyawawan 'yan mata ko lalatattun 'yan mata na wani guri da ake cewa fatik. Sai shehu ke cewa to ni'imtattun matan gurin magit, jam'in gadatu, asalin ni'imtattun matan gurin waɗanda ake ganin su da budurci a tsaitsaye, shehi ya ce masa baniya, ni ba su iya ribace ni ba. Amma abin da ya riƙe shehi gaba ɗaya tattare shi, shehi ya mai da hankali a kai, su ne gurrul ma'ali. To menene gurrul ma'ali a wajen Shehu Ibrahim? Wanda kana iya ɗaukansa shine ultimate position ko ultimate ambition, mafi girman buri ko mafi girman wani ɗaukaka ko matsayi wanda ɗan adam ya kamata a ce shi ne abin da ya tasa a gaba. Sai Shehu Ibrahim yake cewa na farko shine fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗaya ne daga cikin gurul ma'ali. Shaƙan ƙanshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ɗaya ne daga cikin gurul ma'ali. Fahimtar abin da manzon Allah yake wahayi ɗaya ne daga cikin gurul ma'ali wanda yake jefa shi cikin kunnin Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce wannan abun shine ya dame shi, ya fahimci wannan abun. Sannan kuma da ɗaga tutan addini makatarci. Shehu Ibrahim ya ce wannan shine abin da ya dame shi. A ƙarshe shehi ya ce uzilu khilafan baina qaumi Muhammad, in kawar da saɓani a tsakanin al'umman Annabi Muhammad. Fayar baɗu na tauhid, kaɗaita Allah ya zama shine igiyar da ta ɗaure mu. Shine abin da Shehu Ibrahim yake faɗi. A wajen sama wannan shine gurrul ma'ani. A lokacin da wani kuma zai zo ya claiming cewa ƙoƙarin haɗa mutane a ƙarƙashin kalman tauhidi, ƙoƙarin gusar da saɓani a tsakanin al'umman manzon Allah fita ɗariƙa ne, fita faila ce, yaƙi da Shehu Ibrahim. A lokacin kuma ga abin da shi Shehu Ibrahim yake faɗa, wannan shine first target nasa ma, ya izalan kilafa, saɓani a tsakanin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe kaga kana jin wannan, ka san cewa lallai wanda yake magana bai fahimci saƙon da Shehu Ibrahim yake nufi ba.
To kuma still fa wani golden juncture da ya kamata mu fahimta shine, shi fa Shehu Ibrahim anan cewa yayi fahmin ladhi yuhi wa yulqi li masma'i, ma'ana saƙon manzon Allah ne kau da saɓani a tsakanin al'ummarsa da ƙulle al'ummarsa a ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah. Saƙon annabi ne, kuma shine wahayin da manzon Allah yake wa al'umma. Kuma duk mutumin da bai fahimci wannan ba, to kenan in ji Shehu Ibrahim bai ma fahimci saƙon annabi ba. Walimla, me zai hana haka bayan ayoyi a cikin Alƙur'ani fal suke, cike suke, babu masa katsinki akan ku zo ku haɗu. Allah na ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Wani gurin yana wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Inna hadhihi, wannan kuma ma'anar abin da take nufi, kan mu manta Allah ya bamu wani provision. Provision din da ya bamu shine kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiyayyun al'umma da aka fitar don su amfana al'umma. Amma khairiyyan nan wasu abubuwa ne suke haɗuwa su tabbatar da ita. Na farko, ƙoƙarin shiryar da bayi, wa mimman khalaqna ummatin yahduna bil haqqi wa bi ya'dilun. Na biyu shine ƙoƙarin amfanar da bayi, linnasi khairun nasi man yanfa'un nas. Dole sai da wannan za su haɗu. Sannan ciko daɗin daɗawa, wannan kairiyan ba za ta cika ba sai mun zama al'umma guda ɗaya. Shine inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni fattaqun. Al'umma ɗaya ce, ko saɓani ya zo ɗari'i ne, amma fitra ta riga ta haɗa mu. Kullu insanin yuladu alal fitra, wannan fitran ta haɗa. Shi yasa idan sufancin mutum ya tafi ya tafi ya tafi, wallahi baya tsayawa iya haɗa kan 'yan ɗariƙar Tijaniya, bai tsayawa iya haɗa kan 'yan faila, bai tsayawa iya haɗa kan al'ummar musulmi, zircewa yake yi sai ya kai haɗa kan halittan Allah gabaki ɗaya. Duk kamar wannan magana, har waɗancan da kake kallon su ba su shigo cikin musulunci ba, kullum ƙoƙarin ka shine ya za ka yi ka haɗa kansu. Domin me? Wannan ita ce a'zamu minna, mafi girman baiwar da Allah yawa manzan Allah. Mun san Ausu da Khazraj irin bala'in da ke tsakaninsu, ba su karɓa musuluncin ba, amma manzon Allah na zuwa, sirrul ulfati, sirrul wujudi halla bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Buwayar Allah, hikimar Allah ta kai shine ya haɗa tsakanin zukatansu. Ya Rasulallah, duk da sirrin na jikinka, da ba wannan buwayar, da ba wannan hikiman, da za ka ɗauki duk abin da ke duniya ya Rasulallah don ka ga ka haɗe kansu, ba za su haɗu ba. Allah ne ya shiga ya haɗe kansu da sirrinka. واذكروا إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Ku tuna lokacin da kuma ƙiyan juna ne mana, ba ku haɗuwa, amma manzo Allah na zuwa Allah ya haɗa kanku da shi. A da Allah jama'a, ku mutuna da wannan hadisin. Wata rana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana raba ganima. Bayan ya gama raba ganima, ya ba kowa da kowa, amma bai baiwa mutan Madina ba. Ka annahum wajadu fi anfusihim, sai suka yi kamar sun ji zafi a cikin zukatansu, su ba a ba su ba. Ka san so da yawa na kusa idan aka zo ya biya sallama, an wannan an wannan, kuma ga abin duniya ya zo, an ba 'yan sababbin zuwa, ko kuma an ba waɗanda ƙila ma zukatansu akwai, sai ya ji to shi yanzu ya aka mai haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nurul yaqin, yace a haɗa su a gurin da ba kowa, za a yi sirri da su. Aka haɗa su, manzo Allah ya shigo cikin su. Tambayoyin da annabi ya musu: alam ajidkum billalan fahdakum Allahu bi, da ban same ku batattu ba saboda ku Allah ya shiryar da ni. Istifhamu istikrarin ni'ima, Allah ya shiryar da ku da ni. Duk idan annabi ya faɗi wani abu sai su ce Allahu wa rasuluhu aman. Eh, duk da haka dai ya Rasulullahi, ba wanda ya ki daɗi.
Ha, sai da na rasulun cewa alatan fa agnakumullahu bi, da ku ba talaka ba ne, Allah ya wadata ku da ni. Sai ce kuntum mutafarriqin, da ku a karkashe kuke, a watsa kuke, a rarrabe kuke. Amma daga cikin baiwar da Allah ya muku wanda ya kamata ku tuna shine Allah ya haɗa kanku da ni. Allah ya haɗe kanku shau saboda sirrina. Dan ya faɗa sai ce da annabi ya ce ma mana akum an tujibu rasulullah, me hana ku an samu manzon Allah? Ai law shi'tum la qultum ji'tana bi kaza wa kaza, kamata yayi ku ce ka zo mana da kaza, ka zo da kaza da kaza ya rasulullah. In suka yi shiru sai manzon Allah ya ce to ya ku mutan Madina, ya kamata ku san matsayinku. Wai ba ku yadda ba ne mutane su tafi da raƙuma da shanaye da awakai, ni ku ɗauke ni ku tafi da ni gidanku? Bai ishe ku haka ba? Wai shin ku ba ku san duk wanda ba ku ba rigar sama ne ku ce singiletin ciki na? Wai shin ba ku san da za a raba gari ko a raba jiha waɗannan sinan sinan cikin ku zan shiga ba? Wai shin ku mutan Madina ba ku san cewa baicin Allah ya tsara zan dawo nan da inda aka yi ni nan zan zauna, ba ku san da nan za a yi ni ba? Laula al-hijratu lakuntum ra'an min al-ansar. Sai suka ji sai farin ciki, sai farin ciki. Manzo Allah ya ce to kuma innakum satalqawna ba'di athara fasbiru hatta talqawni ala al-hawz. Anan abin da ya kamata mutane su fahimta, mahallin shahid shine wa kuntum mutafarriqin, da kanku a watsa yake. Fa'allafa Allah baina qulubikum bi, sai Allah ya daidaita tsakanin zukatanku da ni. Da haka in dai saƙon manzon Allah ne, in dai saƙon manzon Allah ne, babu wanda ya isa ya raba ta da haɗa kan al'umma. Wannan maksad ne, object ne daga cikin manufofin zuwan manzon Allah duniya. Wannan minna ce mai girma wanda Allah yake ma bayi gori da shi, ya haɗa kan saboda annabi, kuma shine manufar manzon Allah, kuma shine manufar Shehu Ibrahim. Yasa Shehu Ibrahim ya ce uzilu khilafan baina qaumi Muhammadin fayarbatuna at-tauhid fi kulli mahyayi. Haɗa kan al'umman manzon Allah. Wani zai ce ba za a yi nasara ba, abu ne da ana ta yi, za a yi ta yi, za a yi ta yi, kuma mutum ya san har ya mutu ba zai nasara ba. Ai rashin sanin ba za a yi nasara ba bai hana a tinkari ƙofar nasara. Kan mu manta sayyidina rasulullahi ne fa yake ce mana a cikin hadisi, yana faɗa mana cewa innaka in zahab tastaqimaha kasartaha wa kasratuha talaquha. Kana da mata, in ka ce sai ta koma daidai sai ka karya ta, kari shine ka sake ta. Amma kuma shi ke ce mana a lokaci da istausu bin nisa'i khaira, matan nan kar ku bar su kawai, kullum ku kira su, ku dinga musu ƙoƙarin, ku rinka ƙoƙarin daidaita su. Muna fahimta fa, ba za su daidaitu ba kuma ku riƙa ƙoƙarin daidaita su. Har Qur'ani na ar-rijalu ma qawwamuna, me qawwam? Muta'addi ne na qama yaqumu qiyaman, sai ka ce qawwama yuqawwimu takwiman, daidaitawa, daidaitawa. Qawwamun alaiha, kai ne mai tada tankwaranta, tankwaran kuma da aka ce in ka ga ya tashi karyewa yi, kuma Allah ya ce kai za ka yi. Ashe jama'a, sanin abu ba zai yi ba baya hana a tinkara, domin wannan tinkaran yana rage masa ƙarfi 95% har ya kasa zuwa inda zai je. Kuma balle shi wannan abun ma wane ne tabbatar da ba zai yi ba? Wahayi ne daga sama? Mutane na cewa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ai Allah istisna ya ce illa, kai baka fatan ka shiga cikin illa din ne da Allah zai muku rahama ya zama da kanku da haɗe babu rigima a ciki. Da haka abin da ni nake fahimta ma waɗanda suke yaƙin wannan tafiya suna da misconception akan abin.
Ba su fahimta ba. We are claiming unity in diversity. Shi kenan abin da ba muke claiming. Unity in diversity. Duk da cewa kowa na da inda ya fuskanta, amma ya zama na muna da wata mahaɗa, wadda wannan mahaɗar ita ce za ta kawo fahimtar juna a tsakaninmu. Zama ne na salama, na zaman lafiya, na tattaunawa, na ƙara ma juna sani, inda wane ya gane cewa lallai an ƙure shi da hujja, ya sako ya biyo wannan tafiyar. Shi kenan manufan fa. Ba wai ana nufin kai bar faila, kai bar Tijjaniya, zo mu kai ka gidan Izala, kamar yadda ake ce muna ta kwasan almajiran Shehu Ibrahim muna kai wa makiyan shi. Ka rasa yadda za ka fassara wannan kalmar na muna kwasan almajiran Shehu Ibrahim. Ita dai ga ta kalma ce ma'anawiya ba zahira ba, dan ba wanda muka ɗiba muka ce zo mu ji, kuma har yau ba wanda yadda carbin Shehu Ibrahim shi ko Shehu Tijjani. Amma an ce muna kuma mu ba muna gazwil fikr ba ne, mu yaƙi tunanin ɗan adam mu ce masa ya koma Izala, babu ko ɗaya. Bil hasli ma duk zawayan mu cike suke da yanzu muna hanya da Sheikh Munir, ya gama tattauna, ina jin da uwar gida ce, ya ce mata ina suwa ne sun fita wajen zikirin juma'a, ta ce bata gani, ya ce a gaggauta kiransu, lalle su tabbatar sun fita sun je zikirin juma'a. Ina jin sa yana tattauna ta waya. Waɗanda kullum suna tsaye a wannan dagan, amma saboda wata manufa ta Shehu Ibrahim da suke so su cika, manufar da ta manzon Allah ne hakikatan, waɗanda ba su fahimce ta ba kuma shine suke yaƙanta. To muna ci rashin fahimta, kuma muna fata Allah ya fahimtar da su, muna fatan Allah ya ganar da su, kuma muna fata Allah ya sa nan gaba su zo kamar yadda Shehu ya bishara cewa bayan an tafi an tafi sai a ga labudda minhu, to su ma Allah ya sa su ga labudda minhu, amma ba a ƙurarren lokaci ba. Allah ya sa su zama suna cikin wani ansar na wannan kira ɗin zuwa ga Allah, zuwa ga tafarkin manzo Allah, zuwa ga tafarkin Maulana Abul Abbas, zuwa ga tafarkin Maulana Abi Ishaq Sheikh Ibrahim Niyas. Ba tare da tsawaitawa ba, duba da cewa mun zo a ƙurarren lokaci, kuma akwai jawabai daga bakin malamai wanda na san ba za a rasa ba ko ta'alikat, dan haka zan takaita ana aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum.
Alhamdulillah, yan uwa, assalamu alaikum. Alhamdulillah, mun ji dai bayanai kamar yadda suke, kamar kuma yadda manufar tafiyan take. Wallahi ni in ba yanzu ba, aka maka Allah cewa ni in ba yanzu ba da ake faɗi, wallahi ni ban san cewa akwai masu cewa ana yaƙar su, ana yaƙar Fara Ibrahim ko ana hita daga cikin, wallahi sai yanzu nake ji. Duk wannan abun aka muku, wallahi ya kamata mu kan mu adalci. Yalla idan mun lura da abubuwan da su waɗannan shugabanni namu suke gabatarwa na game da abin da shafi ɗariƙan nan, game da abin da shafi fairan nan, kuma a dawo yanzu kuma a ce kuma suna neman su kwashe mutanen Shehu Ibrahim su kai mawa. Haba, to ba ta ba tsaye sai ba aka kula mu dai alhamdulillah muna da wayewa cikin lamarin. Alhamdulillah, na sha faɗi aka kula a cikin minti, bari in faɗi cikin minti 2 ko minti 3. Wani abu ne muke ci sai wani lokaci abu ya ɗaure mun kai. Misali, ɗan ɗariƙa ya yi wafati, za ka ga ainihin wajen janazan to ba 'yan ɗariƙa kaɗai ba ne, akwai wanda su ba 'yan ɗariƙa ba ne, ma'ana kishiyoyinmu, ma'ana wanda dai muke ma'ana kafaɗa da kafaɗa da su gefe da gefe. Misali, za a kuma wanda daga cikin su ya rasu, kuma za ka je kuma ka tadda ainihin 'yan ɗariƙa a wajen. To abin da ke ɗaure min kai cewa Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mashi, wancan ɓangaren da wannan ɓangaren, shin da gaske ne ko kana cewa Allah ya ji ƙanshi da baki, Allah kakan ji ƙanshi ba da gaske muke ba? Wannan fahimta ta ce muke ce Yana da mamaki har gobe irin wannan na faruwa. To lokacin da yake tashi, Allah, Allah ya gafarta mashi, Allah ya haska kabarin shi. A kana faɗi da baki can a zuci kana cewa Allah kunna wuta cikin kabarin shi, kai a buge shi, kai haba. To Allah ya ba mu fahimta. Ai Allah ya sa mu fahimci abubuwan da aka dosa, mu gudu tare mu tsira tare a barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Kuma alhamdulillah, kamar yadda yan uwa duk sun sani ne, ɗaya daga cikin maganganun da Sheikh Munir ya faɗa yanzu kan waye wannan da ake ta magana, da zaune kawai ake ba a motsawa ana tafiya da zamani. Ɗaya daga cikin abin da muka wuni da shi jiya na alfarin ciki shine tabbatuwar jami'an mata zalla a Najeriya, wanda wannan abun kaɗai ya isa a ce shi kaɗai Maulana ya ma Tijjaniya da Faida a Najeriya kaɗai, wannan aikin ya wadatar. A ce a tsawon lokaci yau an samu rana wadda an gwamnatin tarayya ta ba da damar za a buɗe jami'a ta mata zalla, wanda yana daga cikin abin da muke kishirwa. Da yawa 'ya'ya mata an hana su zuwa makarantu saboda kallon da ake ma jami'o'i ko makarantu gaba da sakandare, amma a ce da malaman da ɗaliban duka mata, to wannan kaɗai ya ishe mu abin alfahari. A cikin jami'o'i 79, guda bakwai kaɗai gwamnatin tarayya ta aminta a kafa, sauran ta ce duk amma dakata, kai har nan da shekara 7 ma ba za a ƙara ba da lasisin kafa jami'a ba. Amma sai zama da Taskiya ma ita ce ta farko a cikin wanda aka ba lasisi. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ana ga sai addu'a, sai addu'a.
Maulana, Maulana, addu'a Maulana.
Tambayi barista a sama, tambayi barista, ka tambayi barista. A karanta Ayatul Kursi kuma da Salatul Fatiha. Har yau dai Allah ya sa da suka taho lafiya. Wannan aiki da suke yi, Allah ya ƙara ansa mana, ya ƙara ansa mana, ya ƙara taimaka mana. Allah ya sa wanda ba su fahimta ba su fahimta, wanda kuma suka fahimta Allah ya sa su ƙara fahimta. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. اللهم انا نسالك من الخير كله اجله واجله ما علمنا منه ولم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله اجله واجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Yan uwa, salamu alaikum. Kowa ya zauna da Allah. Kamar dai da aka riga aka sani, wannan kusan ce wani al'ada ne namu na 'yan faira.